Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Barkanmu da zuwa a cikin wani bidiyo inda za mu yi bayani akan wato wannan Klever Wallet ɗin, wanda na sha yin bayani sosai da sosai kan wallet wallet da dama. But Klever Wallet ita ma ɗin ba za mu bar ta a baya ba, duk da cewa it is based on Tron, akan Tron technology aka yi ta, aka samar da ita, kuma take aiki a wannan wajen. So abin da nake so in faɗa muku akan Klever Wallet shine, kun ga yanayin da aka yi designing ɗin wato ita wannan wallet ɗin, kun ga yanayin abubuwan ta, waɗanda they are new ba su san waɗannan abubuwan ba, kun ga yanayin designing ɗinta. Wanda na sha yin tutorials da dama akan abubuwan da suka danganci wato Klever Wallet ɗin nan. Wato wasu sukan ɗauke shi abu serious, wasu kuma sukan ƙyale. Musamman ni ban sani ba ko yanayin wannan abubuwan ne da muka shiga na crypto ya sa wasu suka fara ja baya da abubuwan shine oho. To mu dai a online muke samun kuɗin mu, kuma insha Allahu a nan za mu ɗore da samun kuɗaɗen mu, dan ba ma buƙatan mu rinƙa aiki a ƙarƙashin wani. So tunda duniya gabaki ɗayanta yanzu online shine abin da yake juya ta, kuma ya zama da cewa technology yana ƙara bunƙasa a kowane second, ba ma wai kowane mintuna ba, ko kuma mu ce kowace rana, every second ana upgrading technology, sabon abubuwa na zuwa. So in dai irin waɗannan abubuwan suna faruwa, kai ma ya kamata ka daure ka shiga cikin harkar, domin musamman ma mu musulmai ya kamata a ce mun tsaya tsayin daka, mun fahimci waɗannan abubuwa, kuma mun tsaya akan wannan harka. Insha Allahu yadda nake muku bayani za ku rinka samun alherin abu. Mu ma a da haka muka dinga shan wahala, za mu yi abubuwa za ku ga cewa abubuwa ga su nan ana yin su, amma kuma a zo a faɗi ko a yi wasu abubuwan. So da hakan shi yake practice makes perfect. Idan kana practicing abu ko da yaushe, za ka zo ka zama perfect a kan shi, ya zama na ka fahimce shi komai da komai. Duk wani abu da za ka sa a gabanka, ka sa lalle lalle yau abin nan shi kake yi, to ina mai tabbatar ma da cewa cikin ɗaya kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, ka riga ka yi mastering ɗin wannan abin da ikon Allah. So musamman ma mu musulmai muna da irin wannan jajircewa, idan muka sa abu a gaba yawancin mu mukan samu nasara akan wato wannan abu. Abin da yawanci aka bar mu a baya kenan. Za ku ga cewa waɗannan mutanen Turawa sukan nace akan abu, su dage su rinka yin wannan abun, wanda kuma a ƙarshe za ku ga matakin nasara shi yake biyo baya. Ba wai magana addini ko wani abu ba, irin waɗannan abubuwa in har za ka sa nacewa, to za ku ga what will follow shine success. Ko yaya ne, you have to try. In kana trying akan abu za ka rinka samun nasarar shi. So abin da nake so shine kada ku yi ƙasa a gwiwa akan harkar cryptocurrency da kuma harkar irin forex trading da kuma anything online activities ɗin da ake samun kuɗaɗe. In na faɗa muku irin kuɗaɗen da muke samu a online, wasu za su iya cewa ai wannan ai ƙarya yake ko kuma wani abun, a'a ba daidai ba ne ba. Waɗanda suke tare da kai su karan kansu za su ringa ganin wasu rayuwar naka sun riga sun canja da wasu abubuwa da komai da komai da kake yi. Ba komai ba ne illa kada ku yi tunanin akwai wani abu da mutum zai yi wanda ni a yanzu wanda nake wanda is much better than online things ɗin nan, babu shi. Ba na tunanin akwai wani abu da nake wanda yake bani kuɗi sama da wannan abu. So irin waɗannan abubuwan, duk da cewa it takes risks ka rinka yin waɗannan abubuwa, yana da akwai risk sosai, but it doesn't matter. It doesn't matter. Risk dama ko ina akwai shi. Life itself is a risk. Kana movement ne, yau ka fito ka yi tafiya, za a iya cewa ka mutu akan hanya. To ka zo ka ƙi ɗaukar risk online saboda mene? Za ka samu ciwon mutuwar zuciya ne ko wani abun zai kashe ka ko wani abu. So ka zo ka yi tafiya ma, life ɗinka is in danger, more especially we are in Nigeria. Irin abubuwan da suke faɗan Najeriya ma aka yi maganar risk ai ya riga ta ƙare a wajen shi. Shi risk ai shi neman ta ma yake ɗauke ta gaba ɗaya hannu biyu. So in ya zama da cewa mu muna tsoron risk, sannan kuma mutanen mu Turawa suna ɗaukan ta, su da waɗanda ba su da cikin matsala kuma sun ɗauki risk fiye da mu wanda mu muna cikin matsala, to me za mu kira kanmu kenan? So it's much important a ce duk waɗannan abubuwan ba sa wuce ka, ko da yaushe kana risk ɗin. Risk ɗin kaɗan ne idan har ka riga ka yi shi, in ma baka samu nasara a wannan ba, za ka samu wani nasara a wani wajen. So recently na yi bayani akan Klever Wallet ne, inda na yi muku bayani akan wani abu da ake kira Troncase, waɗanda is a smart contract. Troncase da is a smart contract wanda ana earning ɗin kuɗaɗe. Idan ka je ka sa wani abu a ciki, za ka yi earning ɗin kuɗaɗe masu ɗanbin yawa dangane da wato wannan Troncase ɗin. So alal haƙiƙa recently na yi withdraw ɗin kuɗi wanda ya kai at least TRX 2900 plus, wanda na yi withdrawing ɗinta a wato kamfanin a inda nake wato smart contract na a Shashin wato Klever ɗin nan, inda idan ka buɗe Klever app ɗinka, kun ga wajen nan da kuke ganin ɗan wannan icon da na zo na taɓa a nan ne. Idan ka zo ka taɓa shi wajen nan, a nan ne za ka je tun daga ta nan haka take buɗewa Klever Wallet ɗin ko a cikin wayanka. Idan ka taɓa wannan icon ɗin, shine zai fito ma da ɗan wani abu. Bari na nuna muku irin information ɗin da zai zo muku at last. Kun ga zai kawo muku, zai zo da ku zuwa wannan box ɗin. Za ku ga ya ce muku "Input your URL". To na sa wani link a ƙasan bidiyo na wanda na ce muku wannan link ɗin shi za ku zo ku pasting a nan. Idan kuka zo ku yi pasting a nan wajajen, shine zai kai ku wajen da aka rubuta Troncash ɗin contract, smart contract, wanda za ka click "I understand". Idan ka click "I understand", sai ka zo ka faɗi adadin TRX ɗin da kake so ka ɗauka daga cikin Klever Wallet ɗinka zuwa wannan smart contract. Idan ka faɗa, idan a ce kana da at least, let's just do it practically, idan a ce kana da kamar guda 500, 500 TRX, ya zama kana da 500 TRX, 500 TRX ko, so kana da 500 TRX a cikin Klever Wallet ɗinka. What you are going to do is that tunda kana da 500 TRX, sai ka ɗauki at least 450 TRX, sai ka shashi a cikin wato wannan wajen nan, because of wasan mai dalili shine a lokacin da ka ɗauki wato wannan shi wannan ka zo ka sanya shi ka ɗibo a cikin wannan, me guda nawa ne zai ragu? Mun san cewa guda wannan ne za su ragu ko, sorry, guda 50 ne zai ragu last ko guda 50 out of 50 ɗin nan za a caje ka four, is it 50 or something? Sorry, za su caje ka almost 50 for ka sa kuɗinka a cikin wato Tron link ɗin nan. So again, 500 ɗin nan is not enough, kakka bar 50 ɗin nan. What you are going to do is that out of this 450 da zaka sa, out of 500 ka sa 430. I cancel ɗin wannan 450 ɗin, sai ka sa a wana 430. Kun gani? Idan ka sa 430 a ciki, 430 ɗinka za ta tafi zuwa can, za ta tafi zuwa Troncash wanda kai allow contribution ɗin. Idan ka riga ka sa wato wannan 430 ɗin, to za ku ga 70 ta ragu ko? Idan 70 ta ragu, za su a cikin out of 70 ɗin nan za a caje ka 50 na transaction ɗin. Out of 50, 20 ta ragu because of withdrawal. Idan ka samu kuɗi a cikin Troncash, idan za ka yi withdrawal, sai kana da Klever, sai kana da TRX, because of Klever ɗin nan ba sa tafiya sai suna da wannan gas ɗin nan na cikin wato Tron ɗinka. Sai ya zama da cewa kana da Tron aƙalla guda 20 sannan za ka rinka carry out. Ba wai za a taɓa ma wannan Tron ɗin ba ne ba, duk wannan charges ɗin an riga an bashi duk a nan wajajen. So wannan wanda ka bari a wajen nan shine yake covering ɗin idan za ka tura shi zuwa Binance ɗinka ko kuma za ka yi withdraw daga cikin wato smart contract. Immediately idan ka withdraw, within one second ya shiga cikin wallet ɗinka. So a lokacin da kai wannan abun, ka samu wannan wato shi wannan Troncash ɗin, haka zai zo ma a cikin wato wallet ɗinka. Zai zama da cewa ka yi staking ɗinsu every month, za ka rinka gani every month, 2 weeks. Idan ka sa 450 ɗin nan, 430 ɗin, za ga at least 430 ɗinka ta dawo, za ka yi kai withdraw ɗinta every month. Za ga every month, 2 weeks, za ga 430 ɗinka ya dawo. Idan har 430 ɗinka za ta rinka dawo every month, 2 weeks, for the rest of 3 month za ka yi, 3 month kawai za ka yi, 3 month za ku yi, 3 month. Idan kai 3 month, 3 month zuwa 4 month, ka riga smart contract ɗinka is ended. Lokacin ka samu 300% na wato abin nan da ka sanya, ka samu 300% na shi. In a ce ka sa 450 ne, sai ka sai 450, 430 times 3. To kaga abin da ka samu 200% wannan profit ɗinka ne. Sannan another percent ɗin da ka samu, 1% ɗinka ya koma capital ɗin da ka yi investing a cikin Troncash. So duk da cewa akwai risk a cikin wannan abubuwa, musamman ma when it comes to smart contract, za ku ga cewa ga yanayin da abubuwan suke, ga komai da komai. So but it's better. Akwai wanda na sani, he is my friend, lokacin da ya introducing ina into this Klever Troncash na, I personally avoid it. Na yi avoiding ɗin shi for more than 4 months, wanda ya riga ya fitar da kuɗin shi ai waye waye. I just joined it last month, wanda currently now I withdraw 96K thousand. Na yi sa 190K, na yi withdrawing 96K immediately, wanda ina sa ran nan da next month I cover all my investment, na riga na mai da kuɗi na a cikin wato wannan Klever Wallet ɗin nan. So da wannan nake cewa in sai anjima. Until then, happy trading, goodbye, bye bye.